الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى. Kafin shiga karatu, akwai ɗan uwa da ya turo da tambaya, na tambayar nisabi na zakka a yanzu.
Na'am. Na'am.
Akwai ƙiyasce-ƙiyasce game da shi dinar, addinar shar'i, dinare guda ɗaya wanda a shar'ance shine shari'a take izinarsa cewa shine dinar.
Na'am.
Akwai masu ƙiyasta shi da gram 3.6, akwai masu ƙiyasta shi da gram 4.2. Amma ni wanda na aminta da shi, ƙiyasin gram 2.5, wato gram 2.5, wanda shi ke daidai da ƙwayar sha'ir ƙwaya 72, nauyin ƙwayar sha'ir 72 ko ƙwayar alkama. To a bisa wannan, a yau tataccen zinare ana sai da gram ɗinsa guda akan naira 80,000 ba naira ɗaya, 80,000 ba naira ɗaya. To tsaka-tsaki kuma ana sai da gram ɗinsa akan naira 70,000. To don haka na tsaya a tsakiya. In za mu tsaya a tsakiya sai mu ɗau kamar 75,000 kenan. To mun kiyasta shi akan 75,000 gram guda na dinar, to zinare ɗaya na shari'a shi yake daidai da 2.5, wanda in muka buga naira 75,000 sau 2.5 shi zai bamu naira 187,500. To idan muna neman aƙallu sadaki daidai da mazhabar mu ta Malikiya, rubu'in dinar, tunda a yau ƙimar dinar kamar da muka ƙiyasta ta ita ce naira 185,500. To in muka raba wannan adadi zuwa gida huɗu, wanda shi zai ba mu rubu'in dinari, za mu samu naira 46,875. Daga nan kuma ana neman nisabin zakka, to dinari 20 shi shari'a ta ayyana a matsayin nisabin zakkar kuɗi. To tunda mun ce naira 187,500 ita ce wato dinar ɗaya, to in muka buga sau 20 za mu samu naira 3,750,000. Da haka nisabin zakka a yau shi yake daidai da naira 3,750,000. In ka mallaki wannan adadin, shekara ta kewayo musu ba su yi ƙasa da haka ba, to zakka ta wajaba gare ka. Za ka kasa wannan adadi gida 40 ka fidda kaso ɗaya. In muna so mu fidda diyar rai kuma, kasancewar dinari ɗaya shine naira 185,700 Da naira 500. To in muka buga sau 1000 za mu samu miliyan 187 da naira 500,000 kenan. Diyar rai kenan. To Allah ya faƙar da mu.
آمين.
Amin.
وفي حديث عائشة رضي الله عنها.
Ya zo cikin hadisin Sayyidatuna Aisha, Allah ƙara yadda gare ta.
صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا ترخص فيه.
Wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata wani aiki wanda ya bar rukhsa a cikinsa.
فتنزه عنه قوم.
Sai wasu daga sahabbai sai suka kyamaci yin haka.
فبلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai labari ya samu shugaba sallallahu alaihi wasallama
فحمد الله
cewa ga ruhusa da shugaba yake yin ta, amma wasu sahabbai su sun ja birki, sun ce su ba za su yi wannan ruhusa ba.
فحمد الله ثم قال.
Maki Allah ya sa aka tattara sahabban baki ɗaya, ya tsaya yana mai huɗuba, ya yi ba Allah, ya kirari gare shi, yake cewa sannan ya ce:
ما بال قوم يتنزهون عن الشيء أصنعه.
Me ke ga mutane ne su dinga kyamar abin da ni da kaina nake aikata shi? Me ya samu mutane haka? A ce ina aikata abu amma su dinga taƙanna taƙanna gabarin wannan abu.
Wane mutum? Fa wallahi inni la'alamuhum billahi wa ashadduhum khashyatan lahu.
To ina rantse muku da Allah, kowa kake kusan da sanin cewa ina rantsuwa da Allah na fi ku sanin Allah kuma na fi ku tsoron Allah. Har a ce ina yin abu wani ya wani gido-gido, ya wata rawar kai, ya ja birki gabarin abin da nake aikata shi, saboda ya fi ni sanin Allah ko saboda ya fi ni tsoron Allah?
Ba ɗaya. وروي عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال.
An rawaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya faɗa:
القرآن صعب مستصعب.
Mustas'abun.
نعم
Shi alƙur'ani a asalinsa mai tsauri ne.
مستصعب على من كرهه.
Kuma abin tsaurarawa ne ga wanda yake kyama alƙur'anin, wanda baya ƙauna alƙur'anin. Allah ba zai sauƙaƙa masa shi ba, Allah ba zai yassare masa shi ba.
نعم، وهو الحكم.
Kuma alƙur'ani shine mai rabe hukunci
نعم، فمن استمسك بحديثي وفهمه.
tsakanin wanda yake kan daidai da wanda yake kan ɓata.
نعم.
Da haka wanda ya riko da hadisi na,
وفهمه، وحفظه، جاء مع القرآن.
ya fahimce shi, ya kiyaye shi, To tare za su zo da alƙur'ani a ranar alƙiyama.
ومن
Ma'abota sunna su ne ma'abota alƙur'ani.
نعم.
Amma wanda zai yada sunna ya ce ya kama alƙur'ani, to ya bi babu, ba shi ga alƙur'anin, ba shi ga sunna. Amma wanda ya riko da sunna, to wannan ya haɗa guda biyu, ya haɗa da ƙur'ani, ya kuma haɗa da sunnar ta shugaba.
نعم، ومن تهاون بالقرآن
Wanda kuma ya banzatar da alƙur'ani
وحديثي خسر الدنيا والآخرة.
da hadisi na, To wannan ya taɓi a duniya da lahira. Allah kiyashe mu.
أمرت أمتي أن يأخذوا بقولي.
Ubangiji ya umarci al'umma ta su riko da magana ta, wato su riko da hadisi na.
نعم، ويطيعوا أمري.
Ubangiji ya umarce su bi umarni na.
ويتبعوا سنتي.
Ubangiji ya umarci al'umma ta su yi biyayya ga sunnata.
فمن رضي بقولي
Duk wanda ya yadda da zance na,
فقد رضي بالقرآن.
To wannan shine yadda da alƙur'ani, saboda alƙur'ani cike ke da cewa a yi riko da duk abin da na zo da shi na daga aiki ko magana.
نعم، قال الله تعالى.
Ubangiji maɗaukaki ya faɗa.
وما آتيكم الرسول فخذوه.
Duk abin da shugaba ya zo muku da shi sallallahu alaihi wa sallama, to ku riƙe shi gangan, hannu biyu.
نعم. وقال صلى
Wa ma nahikum anhu fantahu. Abinda kuma duk shugaba ya hane ku gabaransa, to ku hannu gabaransa baki ɗaya. Ku nisace shi.
نعم. وقال صلى الله
Ba abin da shugaba bai aikata ba. Abin da shugaba ya hane ku. Abin da ya hane ku.
نعم نعم.
Abin da ko bai hane ku ba, daga abin da bai aikata ba, bai kuma yi umarni a kai ba, bai yi hani a kai ba, to bayani ya gabata a kwanaki dai, duk waɗannan kwanakin kullum muna ta tishi, muna ta sake maimai. Wato yana jijjiya ne daidai fuskokin hukunce-hukuncen musulunci guda biyar. Wani yayin zai zama wajibi, wani yayin zai zama ja'izi, wani yayin zai zama mustahabbi, wani yayin ya zama makaruhi, wani lokacin ya zama haram.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
من اقتدى بي فهو مني.
Duk wanda ya koyi da ni, wato ya koyi da sunnata, to haƙiƙa wannan yana daga mabiyana.
ومن رغب عن سنتي فليس مني.
Wanda kuma dai ya kyamaci bin sunnata, to wannan babu ni babu shi, ba cikin tawagar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyashe mu.
آمين.
Allah ka sa mu cikin masu koyi da ma'aikin Allah, 'yan tawagar sayyidina Rasulullahi
Amin. صلى الله عليه وسلم.
Amin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Arwaito ga sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yadda gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال.
Ga shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa shi ya faɗa.
إن أحسن الحديث كتاب الله.
Haƙiƙa mafi kyawun zance shine littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, Alƙur'ani.
نعم. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم.
Mafi kuma alkhairin shiriya ita ce shiriyar shugaba wacce take kunshe a cikin sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
نعم. وشر الأمور محدثاتها.
Kuma haƙiƙa mafi sharrin al'amura ‘yan katsiranta.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص.
Arwaito ga Abdullahi ɗan Amru ɗan Asi.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
العلم ثلاثة.
Shi dai ilimi tushensa guda uku ne.
فما سوى ذلك فهو فضل.
Duk abin da yake ba waɗannan guda uku, to wannan wato ragowa ne a cikin ilimin.
نعم. آية محكمة.
Ko dai aya daga littafin Allah wacce take a bar ingantawa.
أو سنة قائمة.
Ko sunna tabbatacciya daga sunnonin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
أو فريضة عادلة.
Ko hukunci wanda aka yi adalci a cikinsa.
وعن الحسن بن أبي الحسن رحمهما الله تعالى.
Arwaito ga sayyidina Al-Hasan dan Abul Hasani, wato Al-Hasan al-Basri kenan. Allah ƙara masa yadda.
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An sa maka ƙala Rasulullahi?
قال صلى الله عليه وسلم.
Shine ce an sa maka ƙala sallallahu alaihi wasallama?
An sa.
To qala alaihi salatu wassalam, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To kuma gashi shi ba sahabin manzon Allah ba, tabi'i ne, amma ya doshe ya ce manzon Allah ya faɗa.
Amalun.
To ya riga ya fassara wannan. Ya ce duk yayin da aka ji kai tsaye ya ce manzon Allah ya ce, abu bai faɗi a wajen wani sahabi aka ji wannan magana ba, ya ce to kai tsaye daga wajen Sayyidina Ali ne, maulal muminina. Kuma ya faɗi uzurinsa akan haka, ya ce sun waye gari sun tsinci kansu a cikin zamani wanda ba su isa su fito su ambaci sunan Sayyidina Ali ba. Daidai da hadisi ka ruwaitar ka ce Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya ce, to an yi lokacin da in ka kuskura aka ji wannan daga bakinka, to ka shiga uku.
Ya hayyu ya qayyum.
Da haka saboda neman kuɓutar rayuwarsa da lafiyarsa, in ya tashi zantar da hadisan da ya ruwaita daga Sayyidina Ali, to baya ambatan sunan Sayyidina Ali, sai kurin ya ce manzon Allah ya ce.
عمل قليل في سنة.
Ma'aikin Allah ya ce aiki ƙanƙani a cikin dacewa da sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama
خير من عمل كثير في بدعة.
Shi ne mafi alkhairi daga tarin aiki mai tarin yawa amma a cikin bid'a, bid'ar kuma wacce take ba karɓaɓɓiya ba.
نعم. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن الله تعالى يدخل العبد الجنة بالسنة.
Haƙiƙa Ubangiji tabaraka ta'ala yakan shigar da bawansa aljanna saboda sunna ƙwaya guda
تمسك بها.
wacce ya riƙo da ita.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Da haka babu abin yarwa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Baka san a wacce zaka dace Allah ya tarfa garin ka nono ba, ya zama Allah ya maka duban rahama ya karɓa daga gare ka. Allah ka hore mana walittiba'il Mustafa wa fikna wa min humayya hubbihi farzuqna.
آمين.
Amin. Amin.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Arwaito ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
المتمسك بسنتي عند فساد أمتي له أجر 100 شهيد.
Duk mai riko da sunnata yayin gurɓatar al'ummata, to a kowace sunna da ya riko da ita yana da kimanin ladan shahidi 100. Mutumin da ya jihadi a cikin inganta addinin Allah aka kashe shi a fagen daga ya shahada, to za a zo lokacin da al'umma za ta gurɓata kamar wannan zamanin namu, to sunna ƙwaya ɗaya ma in kai riko da ita, Ubangiji ladan shahidi ɗai-ɗai haɗari zai rubuta maka. Arhamur rahimina. Wato halaka tana daɗa mamaye al'umma, sharri yana daɗa mamaye su, shiriya da rabota tana daɗa nisatar bayi, Ubangiji kuma yana daɗa gwanjar rahama, yana daɗa yin bonanza ta rahama gwargwadon lalacewar zamani da gurɓatar al'umma. Allah ka sanya mu cikin marabota.
آمين. وقال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن بني إسرائيل افترقوا على 72 ملة.
Haƙiƙa banu Isra'ila sun rarraba gida-gida har gida 72.
وإن أمتي تفترق على 73 كلها في النار إلا واحدة.
Wato ƙungiya.
نعم.
Ya ce ni kuma al'ummata za ta rarraba wato har zuwa ƙungiya-ƙungiya har guda 73.
كلها في النار إلا واحدة.
Baki ɗayan 70 da ‘yan kan nan ‘yan wuta ne, sai ƙwaya ɗaya rak ita ce ‘yar aljanna.
قالوا ومن هم يا رسول الله؟
Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, suwaye waɗannan masu tsiran wannan guda ɗaya?
نعم. قال الذي أنا عليه اليوم وأصحابي.
Ma'aikin Allah ya ce su ne waɗanda suke kan abin da nake a kansa ni da sahabbaina. Wannan hadisi ne wanda an kai ruwa rana a kansa. Hadisi ne mai haɗarin gaske. Saboda idan aka dubi zahirin hadisin, wato kenan wannan al'umma ta ummatu Muhammadin wacce Allah shaide ta ji cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Idan muka bi zahirin wannan hadisin, abin ya reshe ya juye da mujiya. Al'umma za ta tashi daga khayra ummatin za ta komo sharra ummatin. Al'ummar da za ta rabu gida 73, a 73 nan 73 da biyu duk 'yan wuta, ƙwaya ɗaya rak ita ce 'yar aljanna. Ina khairiyya ga wannan al'umma?
Ƙarshen dai lalatattun al'ummatai ba Yahudawa ba?
Su ne.
To ga Yahudawan an ce su 72 ne suka kasu, mu kuma mun ɗara su. Kaga gara Yahudu ma akan mu kenan. To malamai sun yi karafkiya akan wannan hadisi, tun da kan wanda yake ganin ingancinsa zuwa kan wanda yake ganin cewa hadisi ne da'ifi rarrauna, zuwa kan kuma wanda yake ganin cewa wannan hadisi ne ma maudu'i, zuwa kan waɗanda suka yi tafsili akan hadisin suna ganin rabinsa zai iya inganta, amma ƙarashen ba zai taɓa inganta ba. Suna ganin iyakan cewa al'ummar Sayyidina Rasulullah za ta rabu zuwa rabo 73, iyakacin abin da zai inganta kenan. Amma wannan ƙarashe da ake turbuɗa wannan rabe-rabe na al'umma cikin wuta, to suna ganin wannan ba zai inganta ba. Akwai masu cewa ma shi wannan ƙarashen min wad'il malahida, mulhidai ne suka ƙirƙira suka cusa a cikin hadisin saboda gabarsu ga addinin musuluncin da gabarsu ga al'ummar musulmin. Kuma yana daga hadisin da su waɗancan bayin Allah suke alaragab da shi, hadisin alfirqatun najiya, alfirqatun najiya, alfirqatun najiya, alfirqatun najiya. Har littafai aka an yi littafai ɗuma-ɗuma, aqidatul firqatin najiya. Ina jin har akwai ma mai fiqhul firqatin najiya.
An kuma tafiya.
To wannan hadisi mafi ƙarancin abin da za a faɗa a kansa, wato yana da illa guda biyu. Illa ta farko, akwai idtirabi a cikin hadisin.
Na'am.
Lafazan da aka ruwaici hadisin da su sun sha bamban, sun zo iri-iri, kala-kala. Akwai na farko ma dai tukuna, akwai riwaya da take cewa al'umma za ta rabu ne zuwa gida 71. Sannan akwai riwaya cewa al'umma za ta rabu zuwa gida 72. Sannan kuma akwai wannan wacce aka kawo ta anan mai cewa za ta rabu ne zuwa gida 73. To ai kaga 73 wani abu ne daban
ba 70 daban.
Daban yake da 72. 72 kuma daban take da 71.
Ke lalle.
To duk an ruwaici hadisin, an ruwaito hadisin da waɗannan adadan. Akwai riwaya da take cewa rabe-raben al'ummar 71 ne, akwai mai cewa 72, sannan akwai mai cewa 73, sannan akwai kuma wacce aka saya aka ce bid'atin wa sab'ina firqatan. Akwai inda aka saya aka ce 70 da yan kai. Da aka kaga muna da riwaya nawa kenan akan adadi?
Hudu.
Kaga akan adadin nan muna da riwaya huɗu kenan. Akwai 71, 72, 73, akwai kuma bid'atun wa sab'una. To kaga ittirabi ta kan wannan adadi. Sannan a ƙarashen kansa shi ma akwai ittirabi, saboda ƙarashen riwayoyi ne kala-kala. Akwai riwaya da ta zo irin wannan da take cewa wannan guda ɗaya ita ce waɗanda suke akan abin da nake kai ni da sahabbaina, ma ana alaihi wa ashabi. To wannan riwaya ce guda. To akwai kuma riwayar wato cewa wannan guda ɗayan ita ce wacce take akan wato as-sawadul azamu, abinda as-sawadul azamu na al'umma suke akai, cewa to wannan su ne tsiratattun, wato kunzumin al'umma, dubin dubatan al'umma za su rabu gida 71, 72, 73, 70 da yan kai. To wacce ce tsiratacciyar? Ƙwaya ɗaya ce tsiratacciya. Aka ce da shugaba, to wacce ce ƙwaya ɗayar? Ya ce su ne kunzumin al'umma, as-sawadul azam. Eh, ba mujarradin majority ba ma.
Me kuke cewa ku tura vast majority?
To na'am.
Wato alghalibiyar uzma.
Na'am.
To kaga wannan bi kenan ko? Mun samu ma ana alaihi wa ashabi. To kuma akwai kuma as-sawadul azamu. To sannan kuma akwai na uku, lafazi na uku, cewa kuma aljama'a, waɗanda suke akan abin da jama'a take a kansa. To kaga shi ma wannan wani lafazi ne na uku. Kaga akwai riwayar jama'a, akwai riwayar as-sawadul azamu, kuma akwai riwayar ma ana alaihi wa ashabi.
Al-yawma. Al-yawma mana.
To al-yawma, ku ji daɗi, na cike muku abinku. Shi kenan? To akwai wacce babu al-yawma, akwai. To kuma akwai riwayar ita ma kana alaihi wa ashabi din, akwai kuma riwayar da ta zo kuma da fassararta. Ba a tsaya kurin akan cewa man kana alama ana alaihi wa ashabi ba. To kaga nan me aka ce ma tukuna?
Allazi ana alaihi al-yawma.
Alladhi ana alaihi Wa ashabi.
wa ashabi.
To akwai riwayar kuma man kana alama ana alaihi wa ashabi, man kana alama ana alaihi wa ashabi. Sannan kuma aka ƙara fassara ga man kana alama ana alaihi wa ashabi din cewa suwaye man kana alama ana alaihi wa ashabi din. Ma'aikin Allah ya daɗa fitowa ya fallasa, ya nuna cewa su masu wannan ɗigimin cewa ai su ne, ai su ne, ai su ne, ai su ne, alfirqatun najiya, alfirqatun najiya, alfirqatun na. To manzo Allah ya yi musu fallasa a wannan riwayar, ya nuna ba su bane. Aga an sanar da shi, ya san za su zo su yi wannan da'awar. Da haka wannan riwayar sai ya yi fallasa, sai ya fito da abin wara-wara, su waye ma ana alaihi wa ashabi. Sai ya fassara ce mallam yumari fi dinillahi ta'ala, mallam yumari fi dinillahi ta'ala, wanda baya jidali baya jayayya a cikin addinin Allah ta'ala. An harba su bayan duniya. Tunda aka yi musulunci zuwa yau akwai mai jayayya a cikin addinin musulunci irinsu?
Babu. Babu.
Akwai mai jidali da husuma a cikin addini irinsu?
Babu.
To manzan Allah akwai lafazin da ya zo da cewa to banda mai jayayya, mai jayayya a cikin addini banda shi a cikin ma kuntu alaihi ana wa ashabi.
Na'am.
Kun ji sifa guda?
Na'am.
Ɗaya sifa kuma za ta daɗa haska suwaye suwaye shugaban yake nufi. Mallam yumari fi dinillahi ta'ala walam yukaffir ahadan min ahli tauhidi bi dhanbi.
min ahli Allahu akbar.
Walam yukaffir ahadan min ahli tauhidi bi dhanbi.
Bi dhanbi.
To ku gaya mun ta inda wahabiya za ta zama ita ce alfirqatun najiya.
An fidda ita.
Mallam yumari fi dinillahi, daga nan an fidda su, manzo Allah ya fidda su, ba za su zama ciki ba. Sannan kuma ya sake fitowa da abin da mafi ma bayyana daga wannan cewa kuma walam yukaffir ahadan min ahli tauhidi bi dhanbi. Daga farkon musulunci zuwa yau akwai masu kafirta musulmi irin waɗannan?
Babu.
To kaga sabofin nan nasu guda biyu, wannan kaga mu'jiza ce ta sayyidina Rasulullah. Sai ma'aikin Allah ya zaɓi mafi shuhurar sufofinsu, mafi yawan abin da suke aikata, sai ya fito da shi, sai ya ce banda waɗannan, banda masu yawan jayayya a addini, sannan ko banda masu yawan kafirta mutane. Duk biyun nan su ne masu shi. Kaga duk ƙin mutum da sufaye Ba za ka ce sufaye iyayen jayayya ne a addini.
Gaskiya ne.
Duk inka ga sufaye ba za ka ce sufaye iyayen kafarta mutane ne ba. To kaga daga nan masu wannan ɗigimi da alfirƙatun najiya, to shikenan, bye bye. Bye bye, ba su ba alfirƙatun najiya. Da haka kaga kenan gara ma su karkata zuwa ga malaman da suke soke hadisin alfirƙatun najiya ɗin. Amma an saka tabbatar da shi, to hadisin alfirƙatun najiya su yake dilmiyarwa a cikin wutar, ba irin yadda suke zato cewa duk al'ummar musulmi ma'aikin Allah ya dilmiyar a cikin wuta sai su kaɗai ya ware ba. A'a, akwai riwayar da ta ban kaɗo ku.
Waɗanda aka ware.
Ta ban kaɗo, ta ce banda masu kafarta mutane, ta ce kuma banda masu yawan jayayya a addini. Kuma na ga ta inda za a raba ku da wannan sifofin guda biyu, Da jayayya a addini da kafarta al'ummar musulmi.
Ai lallai.
To wannan hadisi idan za mu tsaya mu yi tadabburi a cikin matanin nasa, irin yadda ake zaton abu ne sassauƙa ba, ba sassauƙa ba ne. Ma kana ko man kana alama ana alaihi wa ashabi, ganin arha haka suke, amma abin ba shi da arha. Wannan man kana alama ana alaihi wa ashabi ba shi da arha. Na farko ma dai tukuna, kaga shi wannan hadisi wai wani saƙo yake so ya iyar?
To.
Wani saƙo yake so ya iyar?
Lallai fa.
Kurin saƙon cewa in za mu dunƙule hulasar saƙon da hadisin yake iyarwa, wato cewa Kunzumin al'ummar Annabi Muhammadu ‘yan wuta ne.
Labari. Shi ne hulasa a karmakar.
Wannan shi ne nan nagaggen saƙon da wannan hadisin yake bayarwa, wato kunzumin al'ummar ummatu Muhammadin ‘yan wuta ne, wal iyazu billahi.
Gaskiya ne.
To ina wa ma arsalnaka illa rahmatan Lil alamin.
lil alamin.
Ina wannan? Ina kuma batun cewa mu ne kuma mafi yawan 'yan aljanna, Mu ummatu Muhammadin
Aksar. sallallahu alaihi wasallam.
To sannan yanzu in muka tsaya akan wannan, kaga ita dai jama'a, an ce jama'a, to hatta jama'ar, na fara da jama'ar da kuma as-sawadul azam din. Jama'a daidai take da as-sawadul azam, ɗayansu zai fassara ɗaya. Zaka fassarta as-sawadul azamu da jama'a, zaka iya fassarta jama'a da as-sawadul azamu, wato kunzumin mafi yawan ummatu Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu shi kansa wannan ɗin ganin arhasa ake. To su waye kunzumin mafi yawan ummatu Muhammadin? Su waye?
Sufaye.
Sufaye? Ta ina za ka tabbatar da haka?
Allah ga mutum.
Ta ina za ka tabbatar?
Allah ga mutum. Rundunar Allah ce. Rundunar Allah ce.
Kowa ma kallon kansa yake rundunar Allah ɗin.
Fa inna jundana lahumul ghalibun.
To shi ma ɗan wahabiya ganin kansa yake shine jundana ɗin. Kai ba ɗan wahabiya ba, ɗan ahmadiyya ma ganin kansa yake shine wannan jundana ɗin da kake faɗa.
Gaskiya ne. Na'am.
Mutazilawa haka suke ganin kansu. Mu Ahlus sunna wal jama'a haka muke ganin kanmu. Shi'a haka suke ganin kansu. Kuma a cikin mu Ahlus sunna ɗin rabe-raben namu, to kowane rabo a cikin mun haka yake kallon kansa. Amma watakila zan yadda da kai cewa in za mu ɗau ta cewa kunzumin
Allah ya gafarta mana.
Ummatu Muhammadin, Wataƙila sufaye su zama su ne kunzun ummatu Muhammadin ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Takan cewa saboda mafi yawan ummatu Muhammadin ɗaya biyu ne, ɗayan biyu ne, ko dai sufayen ko kuma masu ƙaunar sufayen. To masu ƙaunar sufaye kuwa a cikin hukuncin sufayen za a saka su, saboda almar'u ma'aman ahabba.
ba mana
Ala haƙiƙa sufaye su ne mafiya ƙaranci a cikin ummatu Muhammadin, amma masoya sufaye su ne mafi yawan kunzumin ummatu Muhammadin. Kun gane abin da na faɗa?
Da wannan yaran naka.
To ga alama ba ganewa ce ba ku yi ba.
Eh, kin ganewa muka.
Saƙon ne ba kwasansa.
Eh, kin ganewa muka ya karanta.
Ba ana cewa ɗariƙun sufaye, ɗariƙun sufaye, ɗariƙun sufaye ba?
Haka ne.
To yanzu duk wanda yake ɗan ɗariƙar sufaye sufi ne? Shi ne abin da nake magana. Duk wanda yake bin ɗariƙun sufaye sufin ne? In ka ɗau Ƙadiriya, za a cikin Ƙadiriya, ka ɗauka Ƙadiriya tana da mabiya a Najeriya, ɗauki cewa tana da mabiya miliyan kaza. To a cikin miliyan kaza ɗin nan guda nawa ne sufin? Idan ka ɗauko Tijjaniya, ka ce Tijjaniya tana da mabiya kimanin miliyan kaza, to a cikin wannan miliyoyin guda nawa ne sufi? Shi yasa na ce muku mafi ƙaranci a cikin ummatu Muhammadin su ne sufaye, amma mafi yawancin ummatu Muhammadin su ne masoya sufaye. Mafi yawan 'yan ɗariƙa ba sufaye ba ne, masoya sufaye ne, amma a haƙiƙa ba sufaye ne su ba. To kaga wannan kenan. To kaga in muka yadda da haka kuma wasu ma ba za su yadda da mu akan cewa mu masoya sufaye mu ne majority ba. Amma kuma ala haƙiƙa wannan ita ce gaskiya. Saboda yanzu in ka ɗau Wahabiya, ta yaya Wahabiya za ta zama majoratin al'ummar musulmin duniya? Ba su ne ba, tsirari suke cikin ummatu Muhammadin. Ko Najeriya ka ɗauka, har zuwa yau ɗin nan, duk wannan haɓaka, duk wannan gatan, duk wannan ƙarfin da Wahabiya take da shi a Najeriya, har zuwa yau su ne minority a cikin musulmin Najeriya. Taratsi da hayaniya suka fi kowa, da haka kansu kake ji. Amma gurguzun musulmi a ƙasar nan ba Wahabiyawa ba ne.
Muhammadawa ne.
Yau wato ga Malam Turai ya kawo wata shaida da zaka gane. Akwai lokacin da hakan take fitowa fili, maulidi. Idan maulidi ya zo a sannan kake sanin suwaye masu ƙasar, suwaye kuma shigogo a ƙasar. Sai maulidi ya zo zaka gane wannan. To kaga a Najeriya ma haka abin yake. To in ka je Nijar ma haka abin yake. In ka fita duk ƙasashen musulunci na yanzu, ƙasar da tafi kowa yawan adadin musulmi a duniya Indonesiya ce. Don ka je Indonesiya ma kamar ma babu su ma a Indonesiya.
Subhanallah.
Gara ma mu nan Najeriya ma kana iya shaida su, amma in ka je Indonesiya yaushe za ka shaida su? Haka Pakistan, ina jin a population su suke biye da Indonesiya wajen yawan adadin musulmi. Duk sufaye ne a galabiya a waɗannan ƙasashen. In ka je Indonesiya haka yake, in ka je Pakistan haka lamarin yake, idan ka zo nan Afirka haka lamarin yake. To dan haka ga in za mu ɗau cewa as-sawadul azamu ko jama'a ta musulmi su ne alfirqatun najiya masu a galabiya majorata musulmi, to kaga mu masu magoya bayan sufaye mu ne a galabiyar musulmi har zuwa yau. Daga farkon musulunci har zuwa yau Magoya bayan sufanci su ne a galabiya. Don haka ta nan ma sun zube. To mu taho kan ma'ana alaihi wa ashabi, waɗanda suke kan abin da nake a kansa ni da sahabbaina. To me yake nufi da abin da nake a kansa ni da sahabbaina? In muka jingine waccan riwaya da ta zo da wannan fassara, in muka jingine waccan, me abin da shugaba yake a kai da shi da sahabbai? Aƙida, shari'a, akhlaq. To a cikin wannan rabe-raben na addini, wanne ma'aikin Allah ke nufi abin da nake kai ni da sahabbaina? A abin da nake a kai ni da sahabbaina a babin aƙida, ko a babin shari'a, ko a babin akhlaq, ko dukansu? Da aƙida da shari'a da akhlaq.
A ɗauki na ƙarshen.
To in ka ce a ɗau na ƙarshen, da wace hujja za ka ɗau na ƙarshen?
Ihtiyadi.
Idan ka ce aƙida, da wace hujja ka ɗau aƙidar? Shi hadisin bai ce ma aƙida ba. In ka ce shari'a, hadisin bai ayyana ta ba. Daga idan ka haɗe aƙida, shari'a, akhlaq,
Yawwa, eh. Da yawwa, eh, a haɗe du.
Ka haɗe duka.
Eh.
Islam, iman, ihsan. Wato abin da nake a kansa ni da sahabbai a babin Islam da babin iman da babin ihsan.
Na.
Har yanzu rigima ba ta wuri ba.
Aho. Da saura.
Ba inda aka ji.
Ya Allah.
Saboda me?
Na'am.
Saboda kowace cikin waɗannan 73 ita take ganin kanta cewa ita ce akan wannan ɗin.
Musamman mu.
Yanzu ya kaga mu dama hadisi da gani hadisi ya fi karkata zuwa gare mu in za a faɗi gaskiya. To amma kaga yanzu ko wajen wa kaje, yanzu in kaje wajen Mu'tazilawa, su a wajen su ne ma ana alaihi wa ashabi din. Idan ka je wajen Shi'a, su a wajen su ne ma ana alaihi wa ashabi. Idan ka je wajen Wahabiya, su ne akan ma ana alaihi wa ashabi. To me kenan? Me gari ya waya?
Kan rigima. Ba tantance ba.
Me gari ya waya?
Tana jika.
Duk waɗannan 73 kowace tana ganin ita ce ma ana alaihi wa ashabi din.
Da a wata
Da ka ga mai dama dama ma wacce za a fi gane hadisin da ita waccan mai zancen majority. Saboda gane majority abu ne sassauƙi, adadi ne wannan. Duniyar musulunci za a kalla a ga suwaye suka fi yawa. Shikenan waɗanda aka ga sun fi yawa, shikenan sai a fassara hadisi da su. Kuma ko mutum ya ƙi ko ya so, a yau dai, ban ce a gobe ba, a yau dai mu ne majority na duniyar musulunci. Haka al-Imam al-Ghazali, Hujjatul Islami, Abu Hamidin al-Ghazali, Allah ƙara yadda gare shi, ya yi intiƙadin wannan hadisin.
To.
Yana daga waɗanda ba su sallama wa ingancin wannan hadisi ba. Yana cewa fa aslul khabari min qabilil ahadi, ce illa ta farko ma dai tukuna, shi wannan hadisi fa ko ma mun sallama da ingancin nasu, to fa a layin hadithul ahadi yake ba a layin al ahadithul mutawatira ko mashhura suke ba. Wannan hadisi ne hadithul ahadi, kuma saƙon da ya ƙunsa saƙo ne mai haɗarin gaske wanda bai kamata a karɓi hadisul ahadi a wannan saƙon da hadisin yake ɗauke da shi ba. Saboda hadisin da zai ɗauki saƙon da zai kafirta ya halakar da mafi yawan ummatu Muhammadin, to bai kamata wannan hadisi ya zama hadisul ahadi ba.
To kaga illa ta farko, in ma an sallama akan ingancin kenan, sannan za a taho kan zancen ma to mutawatiri ne, mashhuri ne, ahadu ne. To ya ce to ahadu ne, to ya sallama ma akan ma a bar shi ma akan ya inganta kenan. Tunda na fara buɗe muku bayanin da cewa akwai waɗanda ma ba su yadda da ya inganta a cikin malam musulunci.
Eh, akwai. Lallai an faɗa.
Wa hadhihi ziyadatu shadhatun, wannan ƙarin wanda zai turbuɗe al'ummar musulmi mafi yawancinsu cikin wuta, ya ce to wannan shadha ce, ta ratse ta kauce daga saƙon da shine sananne abin da aka riƙa daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi shi kadai shine ya zo da wannan ƙarashi, wannan ƙari da ya zo a ƙarshen hadisin, shi kadai ne a wannan hadisin mai wannan
Kullu hafin
magana mai haɗari, wannan in an bi ta kansa wato galibiyar ummatu Muhammadin wuta za su shiga, ba za su tsira ba. To kaga akwai shuzuzi a nan, an ji Hujjatul Islami Abu Hamidin Al-Ghazali. Da aka ya ce fa huwa zannun ala zannin. Ce da haka wannan hadisi hadisi ne wanda yake hadisi na zato, saboda hadisul ahadi ne. Hadisul ahadi baya wato fahimtar da, baya bayar da yaƙini, zanni yake bayarwa. Hadisul ahadi dilalarsa zanniya ce, ba yaƙini ba ce. Mutawatiri shine dilalarsa take yaƙini. Amma hadisul ahadi saƙonsa ba yaƙini ba ne, zanni ne. To kaga zato hawan farko kenan. Sannan zato hawa na biyu kuma shi wannan ƙarin da ya ƙara, wanda in an biye masa za a turbuɗe al'ummar musulmin a cikin wutar jahannama. To akwai shi zuzi a ciki. Don haka wani zaton mafi muni daga umumin zaton da hadisin ya gina a kansa, kuma wani zaton mafi muni daga wannan ya zo ya daɗa ginuwa a kan shi wannan ƙarin wanda shi ne shuzuzi. Da aka ce hadisi ne wanda zato ya ginu a kan zato. To idan zato ya ginu a kan wani zaton mafi muni daga gare shi ma, to wace natija za mu samu daga gare su kenan? A'a, ka faɗa a ce wahami. Zato ya haɗu da zato sai su haifar da me? Sai su haifar da wahami. Sannan kuma thumma huwa lafzun muhtamilun min wujuhi tawili ma la hasara lahu. Wata matsala gashi dai a karan farko hadisul ahadi, na haka zanni ne. Sannan kuma ziyadar da ta zo da wannan gurungun ɗumar shaza ce, shi ma wani ƙarin zaton, zannun ala zannin. To sannan kuma dilalar tasa kuma shi wannan ƙarashen, dilalar wannan ƙarashen wato za ta ɗau fuska wanda ba wanda ya san adadinta sai Allah. Ihtimalatu ne iri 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 iri. Suwaye alfirqatun najiya din? Suwaye alfirqatun najiya din? Suwaye alfirqatun najiya din? Ko a iya wannan bayanin yanyanan da na yi muku za ku fahimci fuskoki kala kala iri iri.
Da akwai iddirabi a ciki.
Wancan kuma ai iddirabin aina lafazin ne mun wuto shi ai.
Na'am.
Kaga mafi ƙarancin abin da zaka faɗa a kai mudaribi ne, sannan kuma shazi ne, ga idirabi a matanin nasa, sannan kuma ga kuma shuzuzi har wa yau a cikin matanin nasa. Wahanan ala wahanin kenan. To mu isu da wannan. Naka albishirin wanda zai Jingina da wannan hadisi ya ta kafata al'ummar musulmi, ya ɗauki kansu cewa shi shi kaɗai da irin fahimtarsa da masu bin fahimta irin tasa su su kaɗai su ne musulmi, duk wanda ya saba fahimtarsu ba musulmi ba ne. Saboda me? Saboda hadisin alfirƙatun najiya. To ga hadisin alfirƙatun najiya ɗin. Na farko ma dai in muka tsaya aka bi hadisin alfirƙatun najiya, wato ba abin da zai kai zuwa gare shi sai wahami. Sannan kuma wannan wahami da wannan hadisi na alfirqatun najiya zai kai zuwa gare shi yayi karo da ayoyi muhukamai na alƙur'ani. Bayan nan shi akan kansa muttaribi ne, sannan kuma shazi ne. Da haka wanda ya jingina akan cewa mazhabarsa ita ce ingantacciya, dukkan mazahibu na musulunci gurɓatattu ne, halakakku ne, to alhaƙiƙa kwatankwacinsa kwatankwacin mutumin da ya jingina ne zuwa gabaitul ankabuti, bai jingina zuwa wani bango mai ƙarfi ba. Wannan shine takaitacciyar magana akan wannan hadisi na wato rabuwar ummatu Muhammadin zuwa rabo ku. Akwai abu guda ɗaya wanda ban yi ishara zuwa gare su, shi kansa rabe-raben da aka ambata. Malamai da dama sun yi ƙoƙarin sai sun zaƙulo rabe-raben a cikin musulunci wanda za su dace da wannan adadi da hadisin ya zo da shi. Amma ala haƙiƙa idan aka bibi wannan jere na jerin sunayen wannan rabe-rabe wanda ake ɗauka a matsayin cewa su ne waɗanda wannan hadisi yake nuni zuwa gare su, alal haƙiƙa wato an za mu faɗi gaskiya za mu ce an yi takallufi. Takallufi ne aka yi, ba ta haƙuƙi aka yi ba a cikin wannan jeranto wannan sunaye. Takallufi ne amma ba ta haƙuƙi ba. Wataƙila ma har istina'i sai an samu a ciki. Da haka in za a bi tantancewa wannan adadin da hadisin ya zo da shi ba za a iya kuma kwafa shi akan waƙi'in al'ummar musulmin ba. Za a iya kwafa shi ba akan waƙin.
Ya ninka adadin. Adadin ya ninku.
Ko ya ƙaru ko ya ragu. Yanzu ta yaya za ka tantance cewa akwai wannan 73 a cikin wannan al'ummar? Kuma sannan a kowane zamani daga zamanan ummatu Muhammadin ɗin, daga wani zamani zuwa wani zamani ake nufin za a samu wannan adadin? Wace mudda ce ake nufi ta bayyanar waɗannan ɗin? So da shi kansa zamani zai bambanta wannan adadin wajen daɗuwa ko ƙaruwa ta wannan adadin da aka ambata. Da aka dai maganar gaskiya dai inda za mu ɗau wannan hadisi musallama akan ingancinsa, mu ɗauke shi akan cewa ya inganta, ni abinda na fi karkata zuwa gare shi mafi dama-daman ma'aunin da za a gane alfirqatun najiya ma ana alaihi wa ashabi, wato wannan nukɗar ta ƙarshe akhlaq, babin akhlaq, saboda ita ce ba za ka iya yin ƙarya a ciki ba.
Ba da'awa.
Ba da'awa a wannan.
Gaskiya ne.
Gaskiya ce za ta yi halinta. In muka ɗau akhlaq. Amma idan ka ɗau aƙida, to duk mai aƙida a musulunci da a wasa cewa shi shine alfirqatun najiya. Idan ka ɗau shari'a, to duk mai wata mazhaba ta shari'a a musulunci da a wasa shi wannan mazhabar tasa ita ce alfirqatun najiya ɗin. Amma inda za a yi Keke da keke, inda gaskiya ce za ta yi halinta, za ta yi kanta, to ka ɗau akhlaq wanda yake akan abin da nake a kansa ni da sahabbaina na daga makarimul akhlaqi. To kowaye ka same shi da wannan irin makarimul akhlaqin na shugaba da waɗanda suka yi koyi da shugaban a matakin farko sahabbansa da suka gan shi suka rayu da shi, to wannan shine, wannan yana da cikin alfirqatun najiya. In ka samu mai tsoron Allah, mai kamanta tsoron Allah, in ka samu mai gudun duniya, in ka samu mai haƙuri, mai juriya, mai yafiya, Mai jin ƙai, mai tausayi, mai karimci, mai ƙanƙan da kai ga Allah, mai ƙanƙan da kai ga bayin Allah, mai yawan bautar Allah, mai ƙauracewa saɓan Allah, to lissafa cikin alfirƙatun najiya.
Amana. Gaskiya ne.
A ko ina yake.
Gaskiya ne.
In ka same shi a cikin sufaye, wannan yana cikin alfirƙatun najiya. In a wahabiya ma ka samu mai wannan halin, to yana cikin alfirƙatun najiya. In a shi'a ka sami mai wannan halin, to yana cikin alfirqatun najiya. In a sunna ka sami mai wannan halin, to yana cikin alfirqatun najiya. Ni daga abin da Allah ya haska min, in har za mu ɗau ingancin wannan hadisi, wannan shine raba gardamar da za a tantance alfirqatun najiya wajen halayya da ɗabi'u, ba wajen fiƙe gemu da ɗingile ƙafar wando ba. Aha. Amin. Amin.
Wa ana Anasin qal.
An ruwaito ga sayyidina Anas ya faɗa.
Qala sallallahu alaihi wa sallama.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Man ahaya sunnati faqad ahayani.
Duk wanda ya raya sunnata, to kamar ni ya raya. Sallallahu ta'ala alaika wa ala alika wa sallama.
Amin. Wa man ahayani kana ma'i fil jannati.
Wanda ko ya raya ni, to yana tare da ni a cikin aljannata. Muna tare da shi a aljanna guda. Irin aljannar da na shiga, ita Allah zai shigar da shi. Allah ka sa muna ciki.
Amin. Wa an Amr ibn Auf al-Muzani.
To babban sun manyan sunnonin dai da ake nufi su ne waɗannan da na ambata muku na akhlaq din, makarimul akhlaq. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Kar ka damu da tsawon gemunka ko gajartarsa, kar ka damu da tsawon wandonka ko gajartarsa, kar ka damu da faɗin rigarka ko ƙuncinta, kar ka damu da tsadar kayanka ko arhassu. Yaya kyan halinka yake, ya nagartarka take, ya salahinka yake. Wannan shine babban fage na koyi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In za mu yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mai koyi da shi a cikin gudun duniya, mai koyi da shi a cikin tsoron Allah, mai koyi da shi a cikin bautar Allah, mai koyi da shi a cikin da'ar Allah, mai koyi da shi a cikin gujewa saɓan Allah, mai koyi da shi a cikin ƙanƙan da kai, mai koyi da shi a cikin gaskiya, mai koyi da shi a cikin cika alƙawari, a cikin riƙon amana, a cikin jin ƙai, a cikin tausayi.
Wa an Amr ibn Auf al-Muzani.
Arwaito ga Amru dan Auf al-Muzani.
Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal ibn al-Haris.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ga sayyidina Bilal dan Harisu.
Man ahya sunnatan min sunnati qad umitat ba'di.
Duk wanda ya raya ta sunna daga sunnoni na da aka kashe su a bayana,
fa inna lahu min al-ajri misla man amila biha.
To haƙiƙa Allah zai bashi daga lada gwargwadon irin ladan ita wannan sunnar da ya raya da kuma duk wanda ya yi aiki da shi ta sanadiyarsa, raya ta da farfado da ita da ya to sanadiyarsa duk wanda ya aiki da wannan sunna, to sai Allah ya sake ruɓanya wannan lada nasa gwargwadon waɗanda Suka yi koyi da shi a cikin wannan sunna, suka yi aiki da ita.
من غير أن ينقص من أجورهم شيئا.
Ba tare da Ubangiji ya tauye wani abu daga ladaddakin da zai ba masu bin wannan sunna ba.
ومن ابتدع بدعة ضلالة لا الله.
Wanda kuma duk ya ƙirƙiri wata biɗa, kaji ya yi ƙaidi ya ce dalalatin, biɗa ta ɓata. Wanda duk ya ƙirƙiri biɗa ta ɓata, wato albid'atu shar'iyyatu kenan.
لا ترضي الله ورسوله.
Wacce ba za ta yadda da Allah ba, ba za ta yadda da manzon Allah ba.
كان عليه مثل آثام من عمل بها.
To in an tashi rubuta masa zunubi, ba iya zunubinsa na cewa ya ƙirƙiri wannan biɗa za a rubuta masa ba, a duk wanda ya bi shi a cikin wannan biɗar ya aikata ta, to sai an ba shi kamashu.
لا ينقص ذلك من أوزار الناس شيئا.
Ba tare da Ubangiji ya tauye wani abu daga zunuban waɗanda suka biyo shi a cikin wannan biɗa ba.
نعم. فصل.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bidilli su'ali ya
طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحمي، وصلي على المختار من آل هاشم.
شفيع الورى يوما
إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. نوى.